محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Ina yi ma dukkan wanda suka halarci wannan taro na gaggawa zuwa da kuma fatan Allah ya saka musu da alkhairi saboda barin wasu abubuwa da da suka jera za su yi su kuma, amma muka ce da Allah su zo saboda muna ganin kamar wannan ba zai iya jira ba, a tattake shi tun da wuri a san abin da ake ciki, domin abin da ake magana ana magana masarauta ce kanta. A nan akwai local government aƙalla guda 11 a wannan ƙarƙashin wannan masarauta. Ba wata masarauta a jihar Kaduna da take da ƙananan hukumomi a cikinta kamar wannan. Don haka kamata ya yi mu ce abin da ya shafi nan masarautar Zazzau ya shafi kusan duka jiha. Kuma abin yau da kullum an zo yanzu yanzu ana zaune za a iya magana da wani a sin a ji a ga hoton shi ma ana iya yadda Allah ya kawo mana. Duk waɗannan abubuwa horewa ne na Allah, kila an faɗe su tuntuni amma ba a fahimce su ba sai yanzu da suka fito. Shi musulunci ba addini ne na jahilci ba, addini ne na cewa komai aka faɗa yana gaba ya riga ya magana shi, sai dai mutanen ne Allah bai ba su ilimin su fahimta ba wannan lokaci. Allah kaɗai ya san kuma irin abubuwan da za a fito da su a yanzu. Akwai wani saƙo da mai martaba ya gani a cikin shafin sadarwa na yau da kullum. Ina ji ana saurare na can ko? An yi magana, to ya turo mana, mu yawanci 'yan majalisa biyu ya turo mana. Sai zamana sai na yi tunani, sai na kira, domin na ga abu ya shafi kwamiti ne na limamai da ke kula da sha'anin addini a masarautar Zazzau. Ko da babu kwamiti, a matsayina na wazirin Zazzau ya kamata in mai da martani game da abubuwan da ake magana game da masarautar Zazzau. Ba sai na jira mai martaba ba, ya kai kila in na shawarce shi in ce ina tunanin in yi kaza, in yi kaza, ya ce a'a, yi kaza, yi kaza, ko kuma a'a barshi. Dan akwai abubuwan da suka taso haka mu ce to amma ƙyale su su tafi abu kaza su haka yau da kullum zai sa har a saba da su a ma manta da su. To amma na yau sai muka ga cewa an taɓo tun tushe ne ma ana magana, domin idan aka ce adalci, adalci tushen rayuwa kuma addini, domin duk inda mutum yake an ce ko maƙiyinka ne kar ƙiyayyan nan ya sa ka ƙi masa adalci, ko ba haka ba? To idan ku aka faɗi cewa a'a magana adalci ya shigo cikin abubuwan nan, lallai a yi magana, a amsa, a ba da abin da ainihin ake ciki. Kuma kamar yadda muke cewa sau da yawa ni nakan tuna da hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ku faɗi, in ba za ku faɗi abin da yake mai alheri ba to ku shiru shi ya eh?
قل خيرا.
فقل خيرا أو ليصمت ko man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir
فليقل خيرا
خيرا أو ليصمت. Wanda ya yadda da tashin kiyama da lahira to ya yi shiru, ko ya faɗi alheri ko ya shiru. Kuma har an malamai sun ci gaba da cewa ko da alherin ne zai faɗa, akwai wuraren da ba zai faɗa ba, domin irin abubuwan da zai kai ya kawo game da wannan maganganu suna da yawa, Allah kaɗai sani. Kuma da aka ta kuka a ce ana da kowa yana da 'yanci ya yi magana irin yadda yake so, amma akan tuna cewa inda ta 'yancin ta fara kila ta nan ta wani ta ƙare. Saboda haka kila ba za ka faɗi magana ba don ya zai yiwu ya shafe shi, wanda kuma kana ganin kamar zai zama laifi ne a dokoki ko dokokin bature ne, ballantana shari'ar musulunci. Don haka muke so idan Mun aika ma wakilan wannan kwamiti, amma duk da haka zan so liman ya karanto sakatare, muna bi ɗaya da ɗaya, ko kai za ka kunna taka ko ma liman ya buɗe.
A buɗe saba.
Da Allah sai a ɗauki ɗaya bayan ɗaya, kamar an yi magana abu kaza sai a rubuta, an yi magana abu kaza sai a rubuta don a samu abin da ake so ko ɗaya bayan ɗaya. Amma an sa sunan wanda ya yi magana?
Ai ban sani.
To. Na, sai mu rubuta rashin adalci ko? Na, sai a rubuta menene rashin adalcin da ya nuna ko? Na.
Masallatai tara.
Eh, a'a, abin da nake cewa a fara daga farko wurin. Kaga ce Eh, abin da nake cewa ainihin wato maganar da ya tada ɗin, ko ba haka ba?
Aya kenan.
Ya ce ne masarautar Zazzau abubuwa sun dame ta ne, ko ya aka ce? Ko?
Bari a rubuta.
Aha. To, na farko ke, ana ce ana fuskantar wasu ƙalubale manya-manya.
Ahlus Sunna.
Ahlus sunna na masarautar Zazzau suna fuskantar wasu ƙalubale manya-manya.
suna fuskantar
Guda uku ya ce? Ko kuwa?
A tada ka buɗe a cikin.
To, ai shi ne. To, mun rubuta rashin adalci.
A yanzu haka masallatai guda tara kusan sun fi ƙarfin wasu, an kulle mana, wasu an rusa mana, wasu an hura mana wutar fitina. Wasu masallatai ne aka kulle mana.
Na.
Masallaci na fari ƙofar gidan Ɗanbura, wanda wannan masallaci kowa ya san gidan Ɗanbura Ahlus Sunna ne. Masallaci ne na Ahlus Sunna. Wallahi shugaba, zan gaya maka wani abin da baka sani ba. Ku je local government ku bincika. Zamanin mulkin Lawal Balarabe, mu muna cikin ainihin Security Council, an zuba wasu malamai.
Wasu su dawo nan don mu riƙa ganin
Shugaban majalisa yana ciki, Sheikh Ali Abdullahi Idris shugaban majalisar malamai yana ciki, Malam Ahmad Fari Kaza yana ciki, Dr. Shaibu Rabi'u yana ciki, da sauran malamai. An kawo mana ƙarar wannan masallaci.
Lankwasa.
Sai ya zama an ɗora wani liman shakarkari, sai aka fara wazifa. Ana fara wazifa suka rubuto mana cewa masallacin su ba a wazifa. Dole aka haɗa mu aka yi team ɗin malamai da Izala da ɗariƙa, aka ce mu zauna mu fitar da abin da ya kamata. Su 'yan ɗariƙun sun sani, da su muka zauna, da kansu suka ce wazifa ba addini ba ne, don
Na sani a nan ya yi magana masallatai guda biyu. Ya yi maganar masallacin
Gidan Ɗanbara.
Gidan Ɗanbara. Aka yi maganar masallacin kasuwar Ɗan Magaji. Bari mu ɗauki wayannan biyu. Amma duk yana nuna cewa akwai rashin adalci ɗaya. To, ko da haka ɗin aka zo, kamar yadda nake cewa adalci wato kalma ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Idan za a yi amfani da ita, lallai sai fa an tabbatar akwai ko adalci ko rashinsa. Kuma nuna wannan ba mutum ne zai yanke hukunci ya ce wannan abin da aka yi rashin adalci ne ba. Wanda yake ko ya kalla zai ce, eh, wannan an yi adalci ko ba a yi adalci ba. Amma mutum yanke ya ce an yi ma wasu ɓangare rashin adalci, ba sa da iko a wayannan wurare. To, a ci gaba da magana ko kuma in an yarda ko wanda yake da ƙarin bayani sai ɗaga hannu. Na san Modibo ya faɗa, amma kuma abun akwai, Modibo za ka yi yanzu ko ko a yi?
Ni abin da nake gani, lokacin da ka kira ni ka ce in zo da mutum biyu. Da Malam Nura da Malam Dalhatu.
Na'am.
Kuma ga su na zo da su.
Alhamdulillah, dama.
Na'am. Maimakon sai mun saurari na rediyo wanda sun yi a filin wa'azi, tun daga su su faɗi abin da suke gani na rashin adalci. Mu kuma mun saurara. Na san ba za su ji kunya ko tsoron faɗan wani magana da suka faɗa ba, ba za su ji shakka maimaita shi ba.
Na'am.
A maimakon jin mu ji a waya mu sake ji, tun daga su.
Na'am. Kila mantuwa.
Su maimaita.
Za su iya maimaita ƙwalla. Kuma za a san sun tona abubuwan da suka faru sai a shi ma yana cikin ba. Alhamdulillah, kuma mu saurare su mu ji. Ko ba haka ba? Na'am.
Ai na wayan aka ji, shi ya sa ya haifar da wannan taron.
Eh, shi
To tun a ji na wayan, idan aka ji na wayan, in suna musu sai su faɗa.
Ba sa musu. Abin da nake cewa, maimakon mu ji na waya, kowane masallaci a tambaye su. Menene adalci, menene
Kamar yadda nake faɗa, a saurara. Yadda nake magana, wannan abin da ba mu ji ba, da kila ba za a yi wani abu. Sai muka zo muka same shi muka ji. Kuma Allah kaɗai ya san inda ya tafi a irin sharrin waya yanzu da ake da ita. Wallahi abin yana saurin tafiya. Fiye da dama an fi so a ji mummunan magana akan kowane ne ko kuma kowane wuri ne. Kowa yanzu a zamanin nan, wallahi ba a so a ce wannan ya abin kirki, ya abin kirki. Ko shekara nawa aka yi ana abin kirki, aka yi abu ɗaya wannan ya ce abin mana adalci ba, ba ya adalci ko akwai matsala. Duk za a haɗa ne gaba ɗaya aka ce masallaci kawai. Saboda haka bari mu faɗi abin da muka ji. Ko ba haka ba, abin da ku ne magana ku, sautin ku ne, ba sauti na ba, ba sautin malam ba. Kamar yadda muke cewa dai, ga malam shi ma duk cikin kwamiti, duk 'yan kwamiti ɗin nan kuna da tarihinsa don an faɗa, an faɗa ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Wannan kwamiti ya daɗe, kuma dukkan akwai duk abubuwan da aka ce wato interest da turanci, kowa akwai wayanda suke wakilta, kowane irin ƙungiya gwargwadon hali suna ana wakiltar su a wannan kwamiti. Kuma muna kyautata zaton cewa wayannan wakilai na duk ƙungiyoyin da muke da su suna da ƙima a idon duk wanda yake cewa yana cikin wannan ƙungiya ne. Don haka idan har za a yi magana, ya zamana su sun san da magana ko kuma ba sani ba, a ba su bayani cewa za a yi wannan domin a ji. Kuma ina tabbatarwa su wannan wakilai da suke cikin kwamiti ɗin nan, idan an yi wani abu a nan cikin kwamiti, haƙƙinsu ne su gaya ma sauran wakilai da sauran 'yan ƙungiya domin kar a je da jahilci. Kuma mun sa rai ko da a nan zan ba da misali ƙungiyar Izala, Modibo hakimi ne na sarki. Da haka yana da matsaya a masarautar Zazzau, kuma wakili ne a matsayinsa na wakilin shugaban Izala na Zaria Local Government. Kuma na san a duka state ɗin nan a Najeriya yana da kima ƙwarai da gaske. Don haka ya kamata a ce an sanar da shi kuma ya sani an yi abin da za mu ji. In mun ji, muna iya tambayar shi ko abin da muka ce idan ko dai Baya saurara musu ko kuma ba sa girmama shi yadda ya dace. Domin shugabanci yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Idan har za ka yi magana irin wannan, misali tunda maganar nan ba ta taka kai kaɗai ba ce, ka ce ƙungiya, to ai ko yana wakiltar ƙungiya a wannan guri. Shi za a fara tuntuɓa a ji shin ya aka yi haka? A'a, ni ne na yarda a yi. Ko a'a, ni ban san an yi haka ba. Kawai an je ne ana faɗa. Yana iya yiwuwa. Saboda haka mu ɗan ji wannan ɗin mun gama ji duk kila na ce a aika ma kowa tun da safe. Yana yiwuwa akwai wanda babu su a WhatsApp.
A saurari audio ɗin?
Eh.
Audio fa na da tsawo. Zai kai kusan awa 1 da waɗan.
Ya wuce wa.
Ya wuce ne. Ni, assalamu alaikum. Abinda nake kallo, tun da dialogue aka yi, an haɗu ne a tattauna. To kuma ga mu, mu ne muka yi waɗannan abubuwan. Kuma duk abin da ke cikin kaset ɗin nan kun ji da gaske mu muka faɗe shi.
Kun saurara ko?
Yawwa.
To alhamdulillah.
To ina kallon kawai ana iya tambayar wurin kai daɗe a Allah taimaki waziri cewa ku wannan mu muka yi, gashi nan kowa na gani. Me yasa kuka yi?
A'a, ba ma son wannan me yasa.
To misali ana iya ɗauko kowane.
In ba haka ba, za a kila ana ɗauke da abin kenan sai lokacin sai aka faɗa. Eh?
To.
Domin waɗannan abubuwa da yawancin su an yi su tuntuni. Tuntuni akwai wanda na sani kila ma ban zo ba a waziri ba nan a shi ma kila mai martaba ba lokacin shi ba ne aka yi, amma abin dole ya zo ya same shi kuma dole ya abin da ya dace a lokacin da ya gani. Haka mu ma gwargwadon hali haka muke aiki. Domin kwamiti yana nan, ko da ba mu ba ne, in an zo za a yi magana, in na sake dubawa ne aka nuna. In ba na sake dubawa sai a ce a shawarar da aka yanke tun jiya misali har yau ma tana nan a yadda muka shawarta. Ba dalilin da za mu canza matsayar da muka ɗauka.
Okay. Biro na ne.
Ko ba haka ba?
To, wai da dai ga dai wurin ka daɗe in aka yi da abin da ake da shi ko na tuhuma ko na wani abun nan gamu sai a bujurto da shi ko a ɗaya bayan ɗaya. Ni na yi magana, shi ma ya yi, shi da ya yi gashi a wurin, ni ma gani a wajen. Ko kuma da kuka saurara matsayin ku na shugabanni ga ku.
Na.
To duk wani abin da ba a gamsu ba ko ba a gane me muke nufi ba, sai a tambaye mu, mu ji hujjar mu. Inda aka ga ce inda ba mu da hujja ga sai a kuskurantar da mu. Inda kuma muka faɗi dalilin mu aka ji dalilai ne gamsassu, to shikenan sai a ɗauki a taking note a ga kuma ya za a samar da gyara. Ni ma ina kallon.
Assalamu alaikum. Kamar yadda mai girma waziri ya faɗi cewa ya yi tun daga ku sai ku faɗi hujjojinku na bayanan da kuka yi, sai mu san abin da za a yi magana a kai.
Alaikum salam.
Wannan shine bayanin da mai girma waziri ya faɗi.
To.
Magana sauraron ƙasar duk mun saurara.
Yawwa, ranka ya
Kuma kamar yadda mai girma waziri ya faɗi, na hau na ga shayarin da mutane suka yi da ɓatunci da kafirci ma an kafirta.
Ƙwarai da gaske.
Na ga abubuwa da yawa a ciki.
Ai malam wannan ne a samu wannan buƙata.
Dama kullum ana neman abu ne ƙanƙani wanda za a yaɗa ta ta sharri. Amma an daɗe ana aikin alhairi amma ba a faɗi. Amma abu ƙanƙani sai ja fitina. Na ga irin sharin da kowa yi da irin maganganun da aka yi a kan maganar naku guda biyu. To shi ne abin da mai girma ke magana, tun da an kawo maganar rashin adalci da kuma abin nan menene ɗayan ma guda biyu ne dai. To tun daga ku kuka yi magana sai mu ji bayani a wurin ku inda ƙarin bayani za mu wanda ba ku sani ba sai mu muku ƙarin bayani akan maganganun da kuka yi.
Ina kallon in mai girma waziri ya bani dama ina iya farawa.
Na'am, bismillah.
A'udhu billahi samil alim.
Amma ni tun da ka nemi kai, ai kai ka ɗora shi ya kamata ya fara yi.
Na a taƙaice. Eh. To.
Ka ɗora ne akan maganar shi. Sai na saurari jawaban ku duka.
To.
Sai da ya fara yi sannan kai ka ɗora akan nashi.
Haka ne.
Shi ne mai jan riga?
Yawwa.
Mai jan baki.
Eh.
Ko?
A'udhu billahi bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Amma ba ta assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Dalhatu Bello Amaru, sakataren majalisar malamai na jama'ati Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna nan Zaria Local Government. A kamar yadda aka ji, ni ne waɗannan bayanai akan abin da ya faru a baya da wanda suke faruwa yanzu, akan abin da ke da alaƙa da masallatayyanmu guda tara.
Wanda kamar yadda na faɗa cewa ahli sunna na fuskantar ƙalubale a masarautar Zazzau ta hanyar ƙin yin mana adalci. A halin da ake ciki yanzu, masallatayyanmu guda tara sun fi ƙarfinmu. Wasu an kulle mana, wasu an rusa mana, wasu an rura mana wutar fitina a cikinsu. Masallaci na farko wanda aka rufe mana shine masallacin ƙofar gidan Ɗanburan. Masallacin ƙofar gidan Ɗanburan, kowa ya san gidan Ɗanburan ahli sunna ne. Na faɗa an kawo mana case ɗin wannan masallacin zamanin Ciyaman Lawal Balarabe. Akwai security council da ake yi, an ɗauko malamai duk ɓangarori na angoyin Zaria domin kashe irin waɗannan fitintunan. A ciki security suka kawo matsalan wannan masallacin cewa limamin masallacin bayi da lafiya. An kawo wani liman ya zamo taking over kafin ya samu lafiya, amma ya shigo musu da wazifa. Su kuma suka ce ba 'yan wazifa ba ne. Wannan ya sa aka kawo mana, aka yi team ɗinmu ɓangaren Izala da ɗariƙa, aka ce issue ne na malamai. Muka zauna aka ce to menene mafita? Su 'yan ɗariƙan, kamar yadda na faɗa, sun sani, suka tabbatar da cewa wazifa ba addini ba ne, sallah ita ce imaduddin. Da aka a janye ta domin a samu dunkulewar mutane. Na ce kuma a je local government a binciki wannan. Masallacin gidan Ɗanburan sun sabunta masallaci, suka kawo ma shugabanmu Malam Sani Yakubu a rubuce cewa gashi masallaci sun miƙa ma mu ahli sunna. Aka buɗe masallacin, aka fara sallah. A wata rana cikin ranaku, ban manta ba, ranar Asabar. Sallan da aka fara yi shine sallan azuhur da la'asar. A nan aka samu matsala. 'Yan ɗariƙu suka taso har aka kai ga DPO na wannan zamani ya kulle masallacin. Aka yi ta kai komo, aka zo har nan wurin mai martaba. A ƙarshe aka fitar da kwamiti cewa su je su zauna su ga me ya kamata. Suka tabbatar da cewa masallaci na gidan Ɗanburan ne, kuma masu masallaci waɗanda suka mallaki masallaci suna da iko su juya masallacinsu ga wanda suka so. Saboda haka, amma suna roƙon cewa gidan Ɗanburan su gina ma waɗancan ɓangaren masallaci domin su koma su rinƙa yin sallah. Muka zo muka zauna, aka kora waɗannan bayanan. Muna da fili a nan kusa da gidan Aska, wanda filinmu ne. Muka yi ittifaƙi, to tunda da wannan maslahar, a ɗauki wannan filin a ba gidan Ɗanburan su gina ma wancan ɓangaren, ya zama cewa duka an samu abin da ake so. An je zaga filin a ɗauki tsarin ya za a yi a gina, suka taso. Da suka taso aka sake sanar da mai martaba. Mai martaba ya ce a tambaye su meye dalilin da ya sa ba sa so. Na ce to a wannan gaban, tun da zama aka yi na sulhu, ba wannan ya kamata a yi ba. Wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma, fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilil lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Abin da yake umarnin Allah shine in aka samu jama'a guda biyu suna faɗa, zo mu zauna, zo mu saba, dole dama a yi saɓani. Amma sai Allah ya ce ku jagorori, ku wanda abin bai shafa ba, fa aslihu bainahuma. Allah ya ce ku yi sulhu a tsakaninsu. Sulhu kuma kowa ba zai sami yadda yake so ba. Tunda an yi sulhu, wa'inda suka tada sulhu, to ga abin da Allah ya ce a yi musu shine fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra, in ɗaya ta yi tsaurin kai akan ɗaya, fa qatilil lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah.
Shine a yaƙi wanda ta ƙetar iyaka har sai ta dawo zuwa ga umarnin Allah. Na ce amma ƙarshe ba mu samu wannan a masarautar Zazzau ba. Masallaci na biyu ce Ɗan Magaji.
Inda ka tsaya a nan.
Ai ba a tsaye da ni ba, in an tsaye da ni zan tsaya.
Tsaya a nan tukuna, a maka bayani.
Wannan yana matsayin kanshi sai mu tattauna.
Yawwa.
Kamar yadda bari abin da ake cewa sanin
Bari a gama da wannan.
Wannan
bari, wannan za a ɗauka.
Yawwa.
Amma bari in faɗa, duk inda mutum zai amfani da aya Alƙur'ani ko wani hadisi, ya tabbata maudu'insa ne, ba kawai ya jawo don a kawo biyan buƙata ba. Abin da nake nufi na a nan, tun farko inda an yi da cewa ɗa'ifatan minal mu'minin, amma ana cewa wa'yancan, ana tun farko sai ka amfani da wannan kalma tun fara magana.
A ce mene?
Kai yanzu ne da kai magana ka ce wai ɗa'ifatan minal mu'minina, idan ɓangare biyu cikin musulunci, duk musulmi mu'mini Saboda haka kamata yi a daina cewa wa'yancan.
Duk mummune ne.
In an yarda da wannan, duk wannan ba zai taso ba.
Ban gane ba, mai girma waziri.
Da Allah, ko akwai wanda ya fahimta abin da
Na fahimci mai girma waziri.
Tun maganar masallaci.
Yana so ce maka duka ɗa'ifan duka mu'minai ne.
Eh.
Mu'minai ba fassare ba.
Ai dama a ɗan banin sake dawo, Allah ya taimake ka. Na'am.
Yana cewa waɗancan tunda su ma mu'minai ne.
Haka yake Amma tun da ya ce waɗancan, ya nuna cewa su akwai wasu daban ma ba a san ya suke ba.
Na fahimce shi.
Ko ba haka ne. Daga baya ne ka ko kawo ka ce yau ɗaya ka ne saboda kana so ka ce wasu sun yi bijire ma wasu.
Allah ya taimake ka, watan akwai itibar bi umumin lafsi.
Abin da yasa nake faɗa haka. Magana idan za ka yi ta ka auna. Musamman irin wannan jawabi a cikin taro kuma ana ɗauka kuma za a yaɗa shi da yawa ba a san me ake nufi ba. Abinda kawai za a ce Ahlus Sunna masarautar Zazzau ana musguna musu, ba a ba su dama saboda wasu abubuwa da suka ɗaya ke misali ɗaya ne aka ba da, ko ba haka ba? In ce ta wani hali suka shiga halin ƙaƙanika ko sai aka ce akwai wannan masallaci da ƙofar gidan wani da ya gina, wanda yake masallaci da zarar ka sa tushe ai ko ya wuce haka. Wannan masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Ko saboda haka idan za ka bismillah, sai ina so a gama da wannan gaba ɗin ne sannan a
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Malam Dalhatu, game da wannan bayani da kai na masallacin gidan Ɗanbura.
Allah ya taimake ka.
Da Allah kafin kai wannan bayani, ko ka sami shugaban